Sarki.
Sunana Muhammad Yunus Na Bango, wanda aka fi sani da Na Bango Sarkin Aska. Ina zaune a wannan unguwa ta Ƙofar Nasarawa, mahaifata kenan, cikin birnin Kano. Kuma ni ne sarkin askar Kano, wato local government 44. Mai martaba sarki kuma ya bani riƙon shugabanci na wannan yanki a wannan karo. Ni ne shugaban sarakunan majalisar sarakunan aska ta Najeriya, kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar wanzamai masana magungunan gargajiya ta Najeriya. Na'am.
To, mai girma sarki, a wannan lokaci za mu so mu ji wane irin abubuwa ake ta gudanarwa a wannan ƙaramar hukuma, musamman inda zuwan mu ke da wuya. Na ga al'umma wanda suke ta tururuwa a cikin wannan gida naka. Za mu so mu ji ɗan kaɗan ɗan wasu abubuwa wanda ake yi, ake tallafawa al'umma a wannan ƙaramar hukuma.
To, alhamdulillahi, al'umma da ake gani, kamar yadda aka sani, shi wanzanci kafin zuwan Turawa shine likitanci na zahiri. Aiki na wanzanci ya shafi ayyuka da suka shafi tsafta ta jiki da kuma ayyuka da suka shafi jini da kuma abin da ya shafi magani, wato waraka na cututtuka. Saboda haka al'ummai nan da kake gani suna zuwa, kowanne da abin da yake kawo shi. Wani zai zo ne akan maganar magani, akan cuta da take damunsa. Wani zai zo akan wani neman biyan buƙata na ci gaban rayuwa. Wani zai zo akan wani shu'uni nasa wanda yake ganin yana so ya yiwu abin ya tsaya cak guri ɗaya. Haka ne kowa da irin abin da zai kawo shi da kuma irin yadda za a tattauna da shi. Amma dai almuhim shine muna iya ƙoƙari ne a bisa abubuwa da muka gada iyayenmu da kakanninmu, kasancewar buƙatu na al'umma. Dukkanin mutumin da ya zo maka da kuka, ka dubi irin kukan da ya zo da shi. Buƙata ce ta rayuwa? A'a, buƙata ce ta waraka ta ciwo, ko kuma dukkanin al'amura na abin da ya shafi sha'ani na rayuwa. To sha'ani na sha'anin neman mulki ko kuma makamancin irin haka, dukkaninsu akan ba da gudunmawa gwargwadon abin da mutum ya zo da shi. Shi za a duba a ga kuma wacce irin gudunmawa za a ba shi cikin taimakon Allah.
To, sarki.
Wannan duk muna yi ne bisa gado da iyaye suka ɗora mu a kai cikin yardar Allah.
To, masha Allah, sarki, a taƙaice, shigowar mu ke da wuya, akwai wani abu da na ga kayi.
Na'am.
Za mu so mu ji wannan menene shi kenan, ko kuma in ce menene fa'idarsa, ko kuma ya aka yi wannan lamari?
Wato shi shanunnuka irin wa'annan ana yin su ne domin nuni ga wata izina ko wani al'amari wanda abin da kake ganin ba zai yiwu ba sai Allah ya yi shi. Ai kaga ruwa ne aka ɗan zuba shi a murfin kwano, aka yagi auduga, aka ɗora a kanta, sai aka yi addu'a, sai wuta ta tashi a wurin. Shi ko al'adar ruwa ai kashe wuta yake yi. To kuma gashi hukunci na Allah, ruwa sai i tashi wuta. To wannan abubuwa ne wanda suka shafa, wato suka shafi irin abubuwa da suka saɓa wa hankali, wanda a hankalce ba zai yiwu ba, amma kuma Allah yana da ikon ya yi shi, ya tabbatar da shi. Dukkanin abin da ka gani, likulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Ma'ana wannan abin aya ne don ƙara tabbatar da kaɗaitar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine bayanin da zan maka a taƙaice.
To sarki, kowanne irin wanzami yana da irin wannan baiwa, ko kuma a'a, wannan wata da daban ce wanda ba kowa ba ne ke samun irin wannan
A'a, shi ilimi ai ba a cewa kowa iya da wannan ilimin. Shi ilimi da sannu da sannu idan mutum ya hau kan tafarkin samunsa, sai kaga Allah ya azurta shi da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sarki, kamar da muke wani tattaunawa, sarki, za mu so mu ji yanayi yanda aka ke ta gudanar da wannan lamari. Sarki zai iya gaya mana wasu ɗan abubuwa wanda aka yi, musamman na harkar taimako, kamar guda biyu wanda sarki yake alfahari da su.
To, Ba za su ƙirgu ba, magana ta gaskiya.
Ko guda biyu.
Kuma to akwai larurori dai da sukan damu mutane ko buƙatu da makamancin haka. Misali, zan iya cewa a wanzance muna ba da magani na cututtuka da suka shafi jini, kuma muna alfahari da wannan. Domin kuwa zahiri Allah ya yarda ya tabbatar ana yi, kuma ana samun buƙatuwa tana biya bi iznillahi ta'ala. Sannan cututtuka da suka shafi jiki, wato ga yara maza ko mata, ko manyan mutane maza ko mata, da kuma sha'ani na buƙatar na rayuwa, duk wannan ana iya bakin gwargwadon ƙoƙari.
To sarki, a cikin wannan lokaci ko za ka iya gaya wa mai sauraro lambobin waya da za a iya samun sarki saboda a zo a dinga taimakawa al'umma?
Lambar waya MTN ɗina shine 080 36 36 46 40. Sai Zain kuma 080 23 74 73 59. Waɗannan su ne lambobi da muke amfani da su.
To a ina za a iya samun sarki, musamman a wannan gari na Kano?
Ai kamar yadda na faɗa, a cikin birnin Kano, a ƙofar Nasarawa, cikin wato ƙaramar hukumar birni, dab da kan titin gidan sarki, insha Allah.
To me saƙonka ga al'ummar jihar Najeriya gabaki ɗaya?
Ne kowa fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, kuma a kullum a tsaya cikin sha'anin neman ilimi na rayuwa, na addini, na zamani da kuma na hanyoyin waraka al'umma.
Idan mai sauraro ya ga wannan bidiyo, sarki ya ce yana so ya zo, musamman inda ake yin kaciya a wannan gida, me saƙonka ga shi?
To ai wannan abu ne mai sauƙi, ko kaciya ko dukkanin al'amura da suka shafi rayuwa, ga lambar waya nan mun bayar, kuma ga zahirin inda muke nan.
Sarki, ana cewa mata suna yin kaciya a wannan gida, haka yake?
A haka yake, babu abin da muka iya muka sani wanda ba mu nuna 'ya'yanmu maza ko mata ba, dukkansu suna cikin al'amura insha Allah.